Sabon shirin bayar da tallafi da kuma bashi mai suna YouthRIP, wanda gwamnatin tarayya ta ware kuɗi kimanin naira biliyan 50 domin tallafawa matasa da kuma ba su bashi ƙarƙashin Access Bank. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo mana da wani sabon shiri wanda gwamnatin tarayya ta ware kuɗi kimanin naira biliyan 50 domin ba wa matasa masu sana'a da kuma waɗanda suke buƙatar tallafi, wanda ta ware wannan adadin kuɗi domin ba su. Sannan kuma wannan sunan shiri sunan shi YouthRIP, wanda za a gabatar da shi ne ƙarƙashin Access Bank. Kamar dai yadda gwamnatin tarayya ta saba gabatar da shirye-shirye na fitar da tallafi da kuma bashi, wanda take wakilta wasu bankuna ko wasu ma'aikatu domin su ɗauki ɗawainiyar gabatar da wannan shirin wajen tura waɗanda suka nema wannan adadin ba su kuɗaɗen nan ko kuma ba su tallafin nan. To haka zalika a wannan shiri, ko in ce a wannan lokaci, ta fitar da wani sabon shiri mai suna YouthRIP, wanda an wakilta Access Bank su ne za su zama a matsayin waɗanda za su gabatar da wannan shiri. Sannan adadin kuɗin da aka ware kimanin naira biliyan 50 aka ware domin a bayar da tallafin. To kamar yadda aka saba, duk wanda yake da buƙatar cike wannan tallafi ko kuma bashin, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo kenan. Idan aka ce description na wannan bidiyo, kan bidiyon da kuke gani za ku danna kan sunan, daga nan za ku ga an rubuta ga link ɗin, sai ku danna. To da zarar kun danna, za ku ga ya kawo ku wannan shafi da kuke gani. Wanda idan ya kawo ku wannan, idan bai buɗe muku yadda ya kamata ba, za ku iya mayar da ita desktop domin ya buɗe ko ina da ko ina. So amma yanzu a haka zan nuna muku yadda ake cikewa. Da farko abubuwan da ake buƙata su ne akwai information ɗinka, wato bayani game da kai kamar irin first name, last name da sauransu, sai kuma additional information, wato ƙarin wasu bayanan naka kamar irin su unguwa, address, email da sauransu. Sannan sai program information, shi kuma abin da ya danganci shi wannan program ɗin ne, abin da za su nema ka shigar, to shi ne wannan. Sannan wannan shiri ya kasu kaso huɗu. Na farko, kamar yadda kuke gani, wannan shi ne na farko, wato startup, sannan akwai masu business owner, su ma yana daga ciki, sai kuma graduate, sannan kuma sai non graduate. Ya kasu kenan kaso huɗu. Wannan na farko ga waɗanda suke a matsayin wannan, so na shiga wannan basic information ɗin. So wannan na farko ga waɗanda suke a matsayin shi startup, waɗanda irin suke da ko business haka wanda ba su jima da fara yin sa ba kenan. Masu farko farkon fara business, to su wannan za su iya nema. Sannan sai business owner, waɗanda suna da business nasu na kansu haka dai. Waɗanda suke da business nasu na kansu, to su ne za su cika wannan. Kuma business ɗin ya kasance kana da rijista da kasuwancin naka kamar CAC kenan. Sannan sai na uku shine graduate, waɗanda suka yi graduate kenan, su ma za su iya cika shi, wato kamar waɗanda suke da digiri haka da sauransu. Gashi nan idan kun duba za ku gani. Sai na ƙarshe shine non graduate. Shi non graduate haka gashi nan shine suka ce kamar waɗanda ba su gama, ba su yi digiri ko ba su da digiri, wanda dai ba graduate ba. Sannan a nan suka ce kuma ya kasance kana da wani certificate haka dai. So shine gashi nan da haka, sai ka zaɓi wanda ya daidai da abin da kake da shi. Sannan kuma ga waɗanda za su cika tallafin ko in ce bashin, za a ba su ne daga miliyan 1 har abin da ya yi miliyan 3, waɗanda suke da certificate kenan, daga miliyan 1 har abin da ya yi miliyan 3. Sannan waɗanda kuma ba su da wannan ɗin, ƙila bai fi daga 500,000 ba abin da ya sama ko ƙasa dai haka. So shine. Daga nan misali idan yanzu wannan kake so ka cike, wanda a matsayin shafin ne yadda ke yana ɗan wannan, shi sa kuka ga rubutun yana ɗan hargitsewa. So misali in kai wanda kake buƙatar baka da certificate ne, to za ka danna wannan ne non graduate nan, non graduate shi za ka danna. So bari mu mayar da ita desktop dai don ta ɗan fi buɗewa yanda ya kamata. So idan kun ga baya buɗe muku yanda ya kamata, za ku iya mayar da shi desktop. In kun mayar da shi, to sai ku ɗan zooming haka. So misali yanzu za mu cike kamar non graduate ɗin nan, to za ka yi tick a kansa ne. Bayan ka yi tick kamar haka, to daga nan zai buɗe maka. Kowane in ka yi tick zai buɗe ma wajen da za ka shigar da bayanai. To kun ga bayanan da aka shigar, za ka shigar da first name ɗinka da last name, email da number waya da sauran duka bayanai dai, su date of birth da sauransu. Bayan ka shigar, sai ka danna next. Idan ka danna next, daga nan zai sake kawo maka wani waje wanda nan ma a nan za ka ƙara zaɓar wani waje daga cikin nan wurin shi ma. Gashi nan suka ce apply to be trainee. Za ka yi apply ne domin ka koyi abubuwa haka game da waɗanda suka danganci tech da sauran abubuwa, ko za ka yi a matsayin vocational ne.
Haka dai. To, duk wanda kake so sai ka danna kansa. Bayan ka danna, to daga nan zai buɗe, sai ka shigar da higher education ɗinka in akwai, sannan employers ɗinka, status employers. Idan ka danna wajen shi ma dai za ka ga self employer ne ko unemployed ko student da sauransu, sai ka zaɓa. Bayan ka yi nan, daga nan sai kawai ka danna next. Shi ma sai ka yi next. Bayan ka yi next, to daga nan zai kawo maka wajen da ka shigar da wani ƙarin bayani game da, gashi nan suka ce kai haka, ɗan bayani game da abubuwan da ka shigar haka. Sannan nan kana da Access Bank ko baka, idan kana da akwai ka sa yes, idan baka ka danna no. Daga nan sai ka yi submit. To idan wannan haka ne ma kenan, kun ga sai ka cike shi. Idan kuma ba wannan ba ne, wani daga ciki ne, musamman kana da certificate na wani business ɗin, to za ka iya zaɓa a cikin wannan biyun, ko wannan na farkon ko wannan. Amma wannan masu digiri ne kamar yadda suka faɗa. Misali, in kai kana da certificate ne na wani business, kana sana'ar ka, kuma kana da CAC, to za ka danna wannan. Idan ka danna, to shi ma zai buɗe maka bayanai kamar haka, sai ka shigar. Bayan ka shigar da bayanan, idan ka yi next, nan ma zai kawo ka wajen da aka shigar su business name ɗinka, sunan business ɗinka da business ɗinka da abubuwa dai da suka danganci business ɗinka da su CAC idan kana da CAC, komai dai idan kana shi duka sai ka shigar. Daga nan sai ka yi submitting. Bayan ka yi submitting, za su nuna maka message wanda yake ɗauke da cewa ka yi submitting na wannan shiri wanda suka gabatar da shi. Don haka wannan shine yanda za ku cika wannan shiri na wannan wanda federal government ta shirya shi domin tallafawa matasa, musamman waɗanda suke 'yan kasuwa haka. Don haka za ka cike ne a matsayin kamar wanda yake a matsayin ɗan kasuwa idan kana da business ɗin. Idan ba ka, za ka zaɓi non graduate sai a cike. Saboda haka sai a yi ƙoƙari ga waɗanda suke da sha'awar cikawa sai su cika, kuma a yi ƙoƙari a cikawa waɗanda ake da damar cikawa. Sannan kuma kar a gajiya da cike-ciken ire-iren waɗannan. Ba san inda rabo yake ba. Na san wasu za su ce sun cike sau ɗaya, sau biyu, sau nawa, har yanzu ba su samu wani abu game da hakan ba. To kada dai a gajiya kamar yadda aka saba, tunda dai cikewar da kanka za ka cike, muddin kana da waya za ka iya cikewa. Idan ba ka ma, za ka iya zuwa wajen masu cikewa a cike ma, kuma in ma za a cike ba kuɗi mai yawa za a biya ba. To ana gwadawa, ba a san inda rabo yake ba. Idan ba ku manta ba, irin haka aka yi NIRSAL kuma aka bayar da tallafin na bashin wanda da dama wasu daga cikin mutane ba su cika ba kuma suka yi ta da na sani. To ire-iren waɗannan dama su ne ake bari. Kada a damu da wai ba a samu, ana samu. Ba a samu, wani ya samu, wani bai samu ba. To abubuwan ne dace ne kuma idan da rabo. Kawai dai in dai ba haka za a ce dole sai ka sa wani maƙudan kuɗaɗe sannan ka cika ba. Ai ganin ke ba wani abu ɓata lokaci, ɗan lokaci kaɗan za ka samu ka shiga ka ciccike, tunda a wannan channel muna nuna muku yadda za a bi a cike har mataki na ƙarshe. To sai a yi ƙoƙari a cika. Waɗanda ba su iya ba kuma za su iya neman waɗanda suke cikawan sai a cika musu. Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Sannan a yi sharing ɗinsa domin 'yan uwa da abokai su amfana. Na gode.